Scott Ritter suka ce wannan opération ce wadda Isra'ila ce ta je ta yi wannan abin, ita ta yi armée kin rebelle kin da CIA da Mossad, kuma hallo da Turki Erdogan. To waɗannan kowa iya da intérêt kin shi. Shine nace muku matsalar Syrie wata babban matsala ce, sai ka karanta al'amuran da kyau ka san abin da ke faruwa a cikinta. Akwai player da yawa a cikinta. Matsala ce wadda take sai ka karanta, kowa ya beaucoup des acteurs et chaque acteur akwai intérêt kin shi da yake défendre a ciki. To shine za mu zo dalla dalla mu gwada kowane acteur menene yasa shi cikin wannan yaƙi, me yasa suke so su ga sun kawar da Bashar al-Assad, me yasa. To wannan ita ce ayar tambayar, ku gane menene yake faruwa a nan, géopolitique wannan yaƙi na Middle East ko kuma wannan na Syrie yanzu da muke ciki. Ta wannan opération ce ta Mossad da CIA da Turki, su ne suka gamu suka je suka yi wannan attack kin, suka amshe waɗannan gariruwa, suka taimaka ma rebelle. Su suka taimaka ma rebelle, suka ba su information, suka ba su komai, suka ba su makamai waɗanda rebelle kin waɗannan har da drone sun yi utiliser, kuma har da Ukraine tana cikin wannan yaƙi. Ba wannan kawai 'yan rebelle kin ba ne ko kawai za a ce a moins de 10 jours sun ƙwace wajen manyan gari guda huɗu. Sai ku tambayi kanku, y a une force derrière tout ça? Y a une force derrière tout ça? Les rebelles là, wanda armée kin Syrie, c'est une grande armée, kuma à part ça ma akwai base russe a can. Ba za su yarda ba su ce su kai waɗansu attaque de grande envergure in ba sun san ba suna da waɗansu manya-manya a bayansu, waɗansu puissance a bayansu. Waɗannan puissance kin da suke bayansu shine akwai Amurka, akwai Isra'ila, akwai Turki. Me ya sawo Turki ƙasar musulmi cikin wannan abun? To a nan ne harka ta addini kuma za ta shigo. Me yasa Israel suka je suka taimaka masu waɗannan 'yan wannan HTS kin, ko ka ce HTS, su ne Hayat Tahrir Sham? Me yasa suke taimaka musu? Saboda wannan corridor kin na Syrie, daga nan ne Iran take turo ma 'yan Hezbollah makamai. To ils veulent couper ce corridor là daga inda makamai za su riƙa zuwa ma Hezbollah, saboda Hezbollah sun ba Isra'ila kashi, duk da yake su ma sun ji jiki, sun samu asara na rayuka, kuma hallo Isra'ila ta musu ɓanna, ta kakkashe gidaje da likitoci da dama. Amma duk da wannan Isra'ila bata ci nasara ba na cewa ta shigo Siriya ko ta abin da take nema ta mamaya, ta mamaya ba ta mamaye komi ba, ba ta samu ba ko kyalke a ce périmètre wannan na territoire kinan na Hezbollah Isra'ila ta kama, duk da makamanta ta sha rokoki. To Isra'ila da ta ga ta ji jiki, sai ta buɗe un troisième front. Le troisième front kin wannan gashi tana faɗa da Hamas, gashi nan tana faɗa da Hezbollah. Yanzu kuma hallo Hezbollah suna nan suna bata kashi dan kar ta yi kumya. Yanzu shikenan sai ta je ta samu Amurka, suka je da Erdogan, suka je suka haɗa kai. Yanzu aka ce to a je a tado waccan wannan le problème là, a kare wannan mission kin ta a samu a kawar da Bashar al-Assad. To yanzu wannan shine wannan yaƙin na 2011 shine ke continue, et les mêmes acteurs su ne waɗanda suke so sai sun dawo sun ga ƙarshen Bashar al-Assad. Kuma ana so ne a yi embraser kin région kin kafin shi Trump ya zo kenan. In Trump ya zo, babu yanda zai tsaye da wannan yaƙi. Waɗannan kuma NRA, waɗanda kamfani ne na bindiga, ba sa so yaƙi ya tsaya kenan. Dole ne il faut qu'il y ait tension a wannan Middle East kin in business kin su suna so ci gaba da gudana. Kun ga wa'insu player kuma. To waɗannan su ne ababe da suke faruwa a cikin wannan matsala ta Syria. Erdogan me ya sayo shi? Erdogan ya shigo cikin wannan ne saboda Kurdawa da suke a nan cikin Idlib, kuma a nan Syrian akwai Kurdawa da dama waɗanda kuma su kuma suna da influence. Shi kuma Kurdawan nan ita ce barazanar Erdogan. Kuma Erdogan tun tarihi na Empire Ottoman kin wannan shi ne yake so shi ma yanzu ya yi revival kin wannan Empire Ottoman kin. Shi yasa a cikin Libya ma ya shiga cikin yaƙi na Libya. Iya cikin waɗanda suka je har da hannun shi aka kashe Gaddafi, saboda me? Iya cikin OTAN shi Erdogan. To Erdogan, il ne défend que ses intérêts. Yau zaka gan shi ya tashi iya cewa ligne rouge su ita ce Baitul Maqdis, kuma hallo daga ƙasa Isra'ila aminan shi ne. Saboda ta ga Turki ake kai ma Isra'ila mai. To kana matsayinka na musulmi, ka ce kai ahalas sunna ne, ya za ka yi ka zo ka haɗa kai da bai Yahudi a riƙa kashe musulmi? Ya za ka yi haka nan? To kowanne in kuka ɗauka hégémonie ce shi yake so a cikin monde musulman, a ce shi Shine wannan ya revivre kin Empire Ottoman. Saudi Arabia su ma hegemony kin su ce suke defender, shi yasa suke arme kin su ma waɗannan 'yan Alƙa'ida kin nan da Annusura kin nan da sauransu. Kamar yadda a can baya in kuna tuni, in surtout kamar wanda ake cewa kamar waɗanda suke cikin kafa, lokacin da ina fashin baki a game da makasudi na ta'addanci ko tushen ta'addanci ko introduction na terrorism du 21e siècle, na ɗauko muku tun daga yaƙin Rasha, lokacin da aka yi yaƙin Rasha en 1980. To a lokacin nan ne aka ƙirƙiro ita wannan gashi da suna Mujahidin, wanda daga baya suka juye suka koma Alƙa'ida. Mujahidin kuma ita kuma sai in operation da ake ce mata wannan operation kin da Amurkawa sai ya ta yi wannan kin shi kwa suka hudo shi. To wannan operation kin Cyclone ake ce mata, operation.